To idan ka ce Allah ya halicci duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi kuma ya halicce shi don me? Saboda haka da duniyar da shi duka Allah ya halicce su ne don manufarsa shi Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane da aljanu don su bauta masa. Ita duniya kuma don su rayu a cikinta su bauta masa. Haka dukkan su gaskiya ne, yana kuma ga shi Allah ne da kansa. Allah bai yi komi don kowa ba, ya yi komi don kansa ne. Ina fata ana fahimtar wannan da kyau. Yawwa, ba wani a cikin duniyar nan da za a ce ya sa Allah ya yi, ballantana a ce zai iya sa Allah ya daina. Allah ne kayansa, kuma kowa zuwa ya gani. Kuma kowa a cikin duniyar nan bawan Allah ne. Ba ka cewa Allah ya yi kaza don wane, saboda irin waɗannan maganganu ne wanda kawai don mutum yana ji cewa haka ne zai ɗaukaka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce haka, ba sai da bakinka ne zai ɗaukaka ba. Allah ya riga ya ɗaukaka shi, ya wuce wannan. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicci sama da ƙasa ne da gaskiya, kuma wannan gaskiyar ita ce hikimar da domin ta ya halitta. Akwai abin da muka sani, akwai abin da ya fi ƙarfin mu, saboda Allah zalika bi anna Allah huwal haq. Na fata an fahimta. Allah ya sa mu gane wannan. Wa ma.